Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa. Idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi ko shagunanka na tireda, ko kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko shagunanki na tireda, ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri na kasuwa, a dukkan wata sana'a da kake yi, sana'a ne, a'a shaguna ne na tireda da kai, a'a motoci kake sayarwa, mashina kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, a'a sana'ar goro kake yi, ko kuma a'a irin wayanda suke sana'a na sayar da nama, irin nama na kaji ko kuma na shanu haka, duka za ku yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala.
Yauwa, wannan sirri in dai harkar ka saye da sayarwa ne, dukkan wani abu da kake sayarwa, in sha Allah in dai ka yi amfani da wannan sirrin, to za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9. Idan ƙarfe 9 na safe yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi alwala. To idan mutum ya yi alwalan nan, to ana yin sallar nafila ne raka'a huɗu, raka'a huɗu. Yauwa, raka'a huɗu ake yi sallar nafila. To a biyun farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. To ka ga nan mutum ya yi raka'a biyu kuma kowace raka'a ka karanta Fatiha da Suratu Yasin. To wannan dama mun ce raka'a huɗu. To kaga za ka tashi ka sake yin biyu ko za ki tashi ki sake yin biyu. To wannan biyun ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a ta biyun ma haka. Yauwa, to bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to mutum zai yi wuridin Ya Laɗifu ne 3000, Ya Laɗifu 3000. Mutum zai yi sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Laɗifu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To mutum sai ya ko mace ko namiji sai mutum ya yi wuridin Ya Laɗifun 3000. To ana yin sa ne 3000 tsawon kwana 7. Har rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya sai a yanka sai a yi sadaka. Dukkan ɗan kasuwa da wannan zai sha mamaki da.